Danna subscribe Malam Yahaya Makaho. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan uwa al'ummar musulmi da Allah ya tara mu a wannan fili don mu zo mu taya wannan ɗan uwa murna, Malam Yahaya Makaho, da ya gina gidauniya domin taimaka mana ƙasassu. Ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Manyan baƙi da Allah ya nufa suka halarci wannan taro mai albarka, kusa da nesa, gaskiya duka ina mana fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Kuma irin wannan taro na alkhairi ba bako ba ne a musulunci, abu ne mai kyau, domin Alkur'ani mai girma Allah ya ce: la khaira fi kathirin min najwahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Alƙur'ani mai girma Allah ya ce: la khaira fi kasirun min najwahu, babu alkhairi ga mafi yawancin gani ko tarurruka da ake yi, illa man amara bi sadakatin, sai taron da aka kirawo don a yi umarni da yin sadaka, au ma'arufin, ko a yi umarni da yin wani aiki na alkhairi, au islahun bainan nas, ko a kira irin wannan taro don sulhu tsakanin mutane. To kaga wannan taro na alkhairi da muka taro a nan gurin, to taro ne wanda aka tara domin taimaka ma wasu bayin Allah masu rauni. Irin wannan kyakkyawan tunani na Malam Yahaya Makaho, ina ma dai da a ce attajiranmu za su yi irin wannan hangen nesa, ina ma dai a ce za su yi irin wannan tunani. Dangane da wannan, gaskiya ina yabawa Malam Yahaya, kuma ina masa addu'o'i na fatan alkhairi, domin ya tanada ma kanshi abin da ake kira sadakatun jariya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: iza matal abdu in qata amaluhu illa min salasin. Da zaran bawan Allah ya mutu, ayyukan shi sun yanke sai guda uku. Na farko, ko ya gina rijiya, ko ya gina makaranta ko masallaci, ko ya dasa wata itaciya, ko ya yi gidan baƙi.
Ko ya yi wata gada, ko kuma ya yi wani aiki na alkhairi, ko yana cikin kabarinsa Allah yana kai mai ladan wannan aikin alkhairi da ya yi, ko kuma wani ilimi da ya bayar yuntafa'u bihi, wanda wannan ilimin ana amfana da shi, au waladun salih, ko ya bar ɗa na ƙwarai wanda ɗan nan yana mai addu'a. To ga wani aiki na alkhairi, sadakatun jariya, wanda Malam Yahaya Makaho ya assasa, wanda muna fata Allah ya sa abin ya zama sadakatun jariya gare shi. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Man sanna fil Islami sunnatun hasana falahu ajaruha wa ajaru man amila biha ila yawmil qiyama." Wanda duk ya sunnanta wata sunna mai kyau, ma'ana ya farar da wani aiki na alkhairi mai kyau, to yana da ladan wannan aikin, kuma yana da ladan duk wanda ya koyi da wannan aikin na alkhairi har zuwa ranar tashin alkiyama. Malam Yahaya, gaskiya muna maka addu'a, Allah ya saka maka da alkhairi. Ba da daɗewa ba, ina ji bai fi kwana 2 ba ko 3, ina karance-karancen hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda duk Allah ya raba shi da habibataihi, masoyan shi guda biyu, ma'ana ƙwayoyin idanuwan shi guda biyu, kuma ya yi haƙuri da wannan jarabawa da Allah ya yi masa, ya ci gaba da bauta ma Allah, to sakamakon shi shiga aljanna, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka ni la'akari da wasu ayoyi na Alkur'ani, la'akari da wasu gwaraza a duniya nan kusa-kusa, Malam Aliyu Na Mangi makaho ne, amma mu dubi ɗimbin baitocin da ya yi wanda suke kunshe da ƙafiya da rawi da ridif da abubuwa daban-daban na abin da ya shafi waƙa. Sheikh Abdulaziz bin Abdullahi bin Baz shi ne babban mufti mai amsa fatawa na duniya, ya rasu ya koma zuwa ga Allah. Makaho ne, idan shi zuciyar shi bata makance ba, babban malami ne. In ka leƙa Masar, Sheikh Abdulhamid Kishk makaho ne, baya gani, amma in ya zo yana karanta ayoyin Alkur'ani gabas da yamma, kudu da arewa, ba abin da bai haddace ba a Ƙur'ani. In ya zo ya kawo maka hadisi ko mi tsawon shi ko aya Alkur'ani, zai yi li'irabin su ya warware su, ya yi bayani. Wannan ya nuna mana ashe ba idanuwa ne ke makancewa ba.
لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce la ta'amal absar, ba wai ƙwayoyin idanu ba ne ke makancewa, walakin ta'amal ƙulubun lati fi sudur, amma zuciya ita ke makancewa. Aliyu Na Mangi ya ce zuciya in ta makance, to ganin ida bai yi fa'ida ba. Saboda haka a nan gurin ya kamata mu dubi irin tunani da fikirar wannan bawan Allah da irin jawaban da ya yi mana. Muna masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. A kusa da ƙarshe, wata rana mai girma gwamnan jihar Kano wanda ya gabata, ina nufin Dr. Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, alhamdulillahi, wata rana ya kira taron malamai daga ɓangarori daban-daban, ni ma ina cikin waɗanda ya gayyata. Sai yana tambayan mu wace shawara za a bashi dangane da kauda nakasassu a kan titunan cikin garin Kano ko jihar Kano baki ɗaya. An ba da shawarwari daban-daban. Ni a lokacin shawarar da na ba da, na ce, to ranka ya daɗe, ni a fahimta ta Naƙasassun nan, dan mutum ya rasa ƙafa ko ya rasa 'yan yatsu ko ya rasa ido, yana da abin da zai iya yi ya riƙe kanshi kuma ya tsare mutuncin shi ba tare da yayi bara ba.